Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Iman, kashi na 91. Wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Abba Effects World domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Inna na zaune kan kafet ta bararraje tana cin shinkafa da miyar da Farida ta yi. Mama Hadiza ta zauna ta ce, "Ina Mujahid ɗin?" Inna ta ce ya je siyo maki abinci, ni dai ga wani nan na samu. Inna na kallon Iman ta ce, "In har kika yarda kika ba mayyar kishiyarki damar raina ki ba ki dinga cin ubanta, to gaskiya an cuce ni da aka sa miki sunana. Irin gallazawar da na yi ma uwarsu Bala da Hansai, ai sai Allah. Komai sai yanda na ce a yi za a yi a gidan nan. Ke wallahi kika ƙara kaifin bakinki da fitsara." Inna na nuna mata bakinta ta ce, "Kin ga bakin nan nawa? To shi ya ƙwace ni a ƙuruciyata. Kwata-kwata ban ɗaukan nonsense." Dariya Iman ta fara yi, Mama Hadiza dai ta yi murmushi tana kallon uwar tata. Inna ta ci gaba da cin abincinta ta ce, "Wace ce kuma Safara'u da cikin mintuna ƙalilan ba za ki ƙwace Mujahid a wajenta ba? Shi fa Mujahid wallahi tun ba yau ba dama yake son aurenki. Irin son da yake miki ba ni har tsoro ma ya dinga bani lokacin. Dare na lura da shi ya yi ta wani takuraki yana sa miki ido ɗan banzan. Gashi ya yi ta latse min ke kuma saboda ba shi da tsoron Allah. Ashe dai kayansa ce ki. Allah mai girma, gashi yanzu har kin tare gidan shi kin kwana." Iman ta rufe fuskarta da kujera tana murmushi, Mama Hadiza ta fara dariya tana kallon Inna. Inna ta taɓa baki ta ce, "Ni dai ba ruwana. Ashe dama Allah ya riga ya kaddara shi ɗin mijinki ne. To ya muka iya, Mujahid dai jikana ne kuma babu wanda ya fi ni saninsa gaskiya." Shigowar Mujahid ya sa Inna ta yi shiru tana ci gaba da cin abincinta. Mama Hadiza dai sai kallonsa take tana murmushi. Ya je ne da hannunsa yana kallon Iman da take ɗago kanta. Inna ta kalle shi ta gefen ido ta taɓa baki. Zaunawa yana kallon Mama Hadiza ya ce, "Ga abinci na siyo miki, mama." Mama Hadiza ta ce, "To na gode." Miƙewa Inna ta yi tana kallon Iman ta ce, "Mu je in ga ɗakinki." Iman ta miƙe ta nufi sama, Inna na biye da ita. Mujahid ya bi su da kallo. Inna ta dinga bin ɗakin da kallo bayan sun shiga, sannan ta ce, "Kina dai sane har yanzu Mujahid bai miki laifi ba dai ko? Kuma sadakin ma Amadu ne ya ba da saboda lalacewa. To ba ruwana. Kada ki yarda ya kai ki ya baro ki sai ya haɗa miki lafiyayyen lefe irin na bulasawa gaskiya. Don haka ba sadaka aka bashi ke ba." Iman ta yi dariya ba ta dai ce komai ba. Inna ta ce, "Allah kuwa kar ki yarda ya shigar miki ɗaki bai miki lefe ba ya kai ki ya baro ki, ba ruwana." Iman sai murmushi take. Inna ta zauna gefen gado ta ce, "Ita kuma Safara'u kar ki kuskura ki raga mata, ko me ta miki kirama, ke dai kar ki yarda ta kai miki hannu, dan kin ga haka ki ja bakinki ki yi shiru ki gudu, tunda ba ƙarfi ne da ke fa. Ni fa na yi dambe ya yi sau 100 da uwar Bala, dambenmu na ƙarshe sai da na tsaga mata goshi da taban ta mutu. Allah dai ya ji kanta ya gafarta mata. Lafiya muka zauna da ita, wallahi matar kirki." Shigowar Mujahid ɗakin ya sa Inna ta ja bakinta ta yi shiru, sai kuma ta miƙe tana kallon Iman ta ce, "Ke maje." Iman ta miƙe tana murmushi ta fita ɗakin. Inna na biye da ita suka koma falo suka zauna. Ƙarfe 5 saura Mama Hadiza ta ce, "To Inna, ya kamata mu kama hanya yanzu."
Inna ta katse ta ta ce ba Hadiza, da maraicen nan mutum ya kama hanyar Kaduna. Yanda duniya babu gaskiya, kin ga dai 'yan kidnapping da 'yan fashi kaca-kaca a titi. Mama Hadiza ta ce shi tafiyar minti 40 ɗin ne dare yayi inna. Inna ta ce ni fa tun ina gidan mijina in dai la'asar ya gota to bana bin babban titi. Iman dai sai murmushi take. Mama Hadiza ta ce abin nan da 'yan kwanaki ma za su da Kadunan inna. A fusace inna ta ce to me kike nufi? Nufin ki zama nake son yi musu a gida tsofai tsofi da ni komi. Da ba dan maraice ya yi ba me zan zauna in yi a Hadiza. Mama Hadiza ta miƙe ta ɗau handbag ɗinta tana kallon Iman ta ce tafi ki ce ma Mujahid zan koma. Daidai na Mujahid ya sauko falon ya ce Mama ba dai tafiya ba. Mama Hadiza ta ce wucewa zan yi sai a yi ta haƙuri kuma. Mujahid ya saci kallon inna da ta haɗe rai tana kallon TV, sai kuma ya kalli Mama Hadiza ya ce a nan za ta zauna ne? Mama Hadiza ta ce don Allah ni dai mu je ku raka ni in wuce. Daga haka ta nufi ƙofa. Mujahid ya ƙara satar kallon inna sannan ya bi bayan ta. Iman na kallon inna, murya can ƙasa ta ce kar ki tafi inna, ki yi zaman ki a nan kin ji. Inna ta taɓa baki ta ce yanzu zuwa za ta yi ta ɓata ni gun 'yan uwanta su ƙullace ni ko don ba ni na haife ku ba ya sa suke min wulaƙancin nan oho. Bari da in tafi kada a sa ni a bakin duniya. Amma duk abubuwan da na gaya miki kar ki kuskura ki watsar don za su miki amfani insha Allah. Nan da kwana 2 tunda na ga gidan ko shawara da su Amadu ba zan yi ba sai dai su ga wayan babu ni. Tashi mu je ki raka ni. Iman ta miƙe kamar za ta yi kuka ta bi bayan ta fuska ɗaure inna ta shige bayan mota. Mama Hadiza dai bata ce mata komai ba. Mujahid ya sauke wani ɓoyayyen ajiyar zuciya. Iman ta fara hawaye. Mama Hadiza ta ce me haka? Ba na son shashanci fa. Juyawa ta ta koma ciki tana share hawayen idonta. Mujahid na komawa falo bayan su Mama Hadiza sun wuce. Ya ɗau trolley ɗin da suka dawo kawo ma Iman ya kai mata ɗaki. Zaune ya same ta ta jinginar da kanta jikin gado. Tana hawaye ya ajiye jakar ya isa kusa da ita ya zauna yana kallonta. Haɗe kai ta yi da gwiwa tana kuka a hankali ya ɗago ta ya ce ok zan kai ki gida sati mai zuwa. Yaya hakan? Tana kallonsa cikin sanyin murya ta ce da gaske? Murmushi ya ji hancin ta ya ce eh mana. Ko yaya ya taɓa miki ƙarya ne? Ta goge idanunta ta ce to Allah ya kai mu. Ya ce baki lunch ba har yanzu? Ta ce bayan abincin da na ci gidan Anti Farida bana jin yunwa. Miƙewa ya ce bari na kawo wani abu daga waje. Bai jira cewar ta bai isa ƙofa ya cire makulli ya fita ya kulle ɗakin ta waje. Ciro baki ta ta miƙe ta kwantar da jakar da ya ajiye mata ta buɗe zip ɗin gogaggun kayanta ne kusan kala 10 sai hijab har kala 5 a babban jakar da innerwears sai turaruka da man shafawa. Rufe jakar ta yi a hankali ta ja sa gefe ta ajiye sannan ta koma gefen gado ta zauna. Sai kusan ƙarfe 6 Mujahid ya buɗe ɗakin yana kallon ta daga bakin ƙofa ya ce sako ƙasa. Sai da ya bar bakin ƙofar sannan ta miƙe ta fita. Tana kallon ɗakin Safina ta sauka downstairs. Zaune ta same shi falon da pineapple da aka yanka a plate. Ta karasa ta zauna tana kallon fim ɗin da ake yi. Ya ce ba za ki sha ba? Kallon abarban ta yi sannan ta ɗauke kai ya miƙe ya ɗau plate ɗin ya nufe ta. Ya zauna kusa da ita hankali ta ɗau ɗaya ta sa a baki ya murmushi yana kallon ƙwayar idonta. Ta haɗe rai ta ce ni dai ka daina kallo na. Ya jawo ta jikinsa ya ce ok na daina. Suna nan haka har kusan magariba suna kallon fim da ake yi. Jin takuwa stairs suka juya Safina ce ke sakowa sama fuska a murtuke. Suka haɗa ido gaba ɗaya da ita hankali Iman ta kwantar da kanta saman kafaɗarsa. Safina ba ta sake yarda ta kalle su ba ta wuce kicin. Mujahid dai bai sake kallon ta ba Iman ta bi ta da harara.
Mujahid da ke lura da ita murmushi ya ɗaura lips ɗinsa a kan fuskar ta, dariya can ƙasa ya ce, "Me ta miki?" Haɗe rai ta kalle shi, ya waro ido ya rungume ta ya ce, "To ya haƙuri." Lamo ta jikinsa. Bayan kusan minti 5 sai ga Safina ta fito kicin ɗin. Ko ba faɗa ba ka san yunwa take ji. Suka ƙara haɗa ido da Iman, ta ɗauke kai da sauri ta wuce sama kamar za ta tashi. Shi dai Mujahid bai ce komai ba, jin ana kiran sallah ya miƙe. Ya ce, "Me za ki ce sai in taho miki da shi lokacin da zan dawo daga masallaci?" Ta ce, "Ai akwai abincin da muka siyo." Ya ce, "No, wannan ya wuce." Ɗan murmushi ta yi ta ce, "Almubazzaranci kuma." Shiru yana kallon ta, ta ce, "Sai ka dawo." Daga haka ta miƙe ta wuce sama. A hankali ya ce, "Iman." Ta juya tana kallonsa. Ya ce, "Ki sa makulli a ɗaki idan kin shiga." Kai kawai ta gyaɗa mishi ta wuce sama, shi kuma ya fita. Iman ta kusa idar da sallar magariba ta ji ana murɗe ƙofar ɗakin tana idarwa. Ta nufi ƙofar a hankali ta ce, "Waye?" Muryar Safina ta ji ta ce, "Idan ba tsoro ba uban me yasa kika samu kulle a ƙofa? Banza matsoraciya, karuwa kawai." Iman ta murmushi ta ce, "Saboda ni ba ni da lokacin bai wa jahila in ɗaura ma kaina zunubi. Shi yasa nake rufe ƙofata. Kuma ba ni da lokacin ki, don haka ki tafi kawai wahalalliya." Bubbuga ƙofar Safina ta dinga yi da mugun ƙarfi tana ƙunduma mata mugayen ashar. Tana cewa, "In kin haifu cikin uwarki buɗe ƙofar nan yanzu kiga abin da zai faru. Wallahi in doke ki in doke banza in ga uban da zai tsaya miki." Dariya Iman ta ce, "Allah ya baki lafiya, kina taɓa ni za ki sha mugun mamaki idan kika ga mijinki ya tsaya min. Mate ɗinki masu ji da ƙarfi a wajen boxing suke yi, mai isa ke ma ba za ki fara ba. Za ki zo nan ki zubar da mutuncinki gun 'yar cikinki." Safina ta yi wani ƙara ta ƙunduma mata wani zagi ta ce, "Ki buɗe ƙofar ki inda idan ke ba shegiya ba ce." Iman ta ce, "Shegun biyu a nan dai, jarababbiya kawai." Daga haka Iman ta koma gefen gado ta zauna tana murmushi. Safina sai buga ƙofar take kamar za ta cire, Iman ba ta sake kula ta ba har ta bar ƙofar ta ci gaba da zage-zage. Sai kusan 7:30 Mujahid ya shigo gidan ya kwankwasa ƙofar. Mikewa Iman ta yi isa gun ƙofar ta tsaya ganin ba a buɗe ba. Mujahid ya ce, "Iman, buɗe ƙofar." Ta yi na kallon ta ya ce, "Kin yi sallah?" Bata ba shi amsa ba ta nufi kan gado ta zauna ta fashe da kuka. Da mamaki ya ƙarasa kusa da ita ya ce, "Me ya faru?" Cikin murya ta ce, "Ko ba matarka ba ce ta zo nan tana zagi na, tana bubbuga ƙofa wai za ta dake ni har da ce min karuwa." Sai ta kuma fashewa da kuka sosai amma ba hawaye. Miƙewa ya fice daga ɗakin ta bi shi da kallo tana turo baki. Buɗe ƙofar ɗakin Safina ya same ta zaune gefen gado. Waya kara kunnenta tana hawaye. Katse wayar ta yi lokacin da ɗaya da ganin shi yana kallon ta da kyau. Cikin ɗaga murya ya ce, "Bari ne miki gargaɗi Safina, kuma ya zama na ƙarshe. Duk sanda kika sake yi ma Iman kallon banza a gidan nan, balle ki gaya mata magana mara daɗi, zan nuna miki ko waye ni, zan nuna miki halina. Billah za ki iya min komai in shanye, in ƙyale ki amma banda taɓa Iman. Idan kuma kin zata wasa nake, ki sake ki gani. Sai kin yi nadama a rayuwarki." Wani murmushi ta ce, "To mu zuba mu gani." Daga haka ta shige banɗaki ta bugo ƙofar ta rufe. Iman har ranta ta ji daɗin samun Safina da Mujahid kuma duk tana jin abin da ya ce mata. Dan a buɗe ya bar ƙofar. Falo ta sauka don warming ɗin abinci ranta fes. Ƙarfe 10 Iman na zaune gaban miro tana shafa kirim ɗin gashinta a kai aka buɗe ƙofar ta juya da sauri. Ganin Mujahid ta ci gaba da shafa man da take. Ƙarasawa ya yi da ita ya miƙa mata wayar hannunta. Ta karɓa tana kallon sikirin ɗin kafin ta kai kunnenta. Ya juya ya fita ɗakin.
Tana murmushi ta ce, "Ina yini, anti?" Daga ɗaya ɓangaren anti ta ce, "Lafiya lau Iman, ya kuke?" Iman ta ce, "Alhamdulillah anti, yaushe su Maimun za su zo?" Anti ta ce, "Idan kun dawo Kaduna za su zo 'yata." A hankali Iman ta ce, "To anti." Anti ta ce, "Kwantar da hankalinki kin ji Iman. Komai ya faru shine abin da Allah ya tsara, kuma babu ruwanki da abokiyar zamanki." Iman ba ta iya ta ce komai ba. Anti ta ce, "To sai da safe." Murya can ƙasa ta ce, "Na gode anti." Haka anti ta katse wayar. Iman ta ajiye a sanye ta ci gaba da abin da take. Daga ƙarshe ta miƙe ta hau saman gado ta kwanta. Mujahid ya shigo ɗakin. Ya ɗau wayarsa da ke gaban miro ya dawo kusa da ita ya zauna. Ya ce, "Baki sake shan fruit ɗin ba?" Girgiza masa kai ta yi. Ya ce, "To in kira maki Ammi?" Miƙewa zaune ta yi da sauri ta ce, "Eh please." Ya dialing number Ammi ya miƙa mata. Sannan ya shiga bathroom. Amina ɗagawa daga ɗaya ɓangaren Iman ta ji daɗi har ranta. Salama anti ta yi a sanye. Iman ta ce, "Ina yini Ammi?" Ammi ta ce, "Lafiya lau. Ya kike?" Iman ta ce, "Alhamdulillah Ammi, daddy na fa?" Ammi ta ce, "Yana Abuja." Iman ta yi shiru. Ammi ta ce, "Ki haƙuri Iman, tsarin Allah ne hakan. Shi ne mafi alkhairi insha Allah. Ki kwantar da hankalinki." Iman ta ɗan yi murmushi cikin sanyin murya ta ce, "Ai na yi Ammi." Amma ta ce, "Haka nake so. Hakan ya yi kyau." Iman ta ce, "To me yasa Ammi ba ku zo da su Mama Hadiza ba?" Ammi ta ce, "In zo in muku me?" Murmushi kawai Iman ta yi hankali ta ce, "Ina missing ɗinki ne." Ammi ta ce, "Idan kin zo gida za ki ganni ai." Iman ta ce, "To Ammi." Ammi ta ce, "Babu ruwanki da kula abokiyar zamanki. Kin dai ji me na ce miki. Komai ta miki kar ki tanka, ki yi ta haƙuri." Iman ta ce, "To Ammi." Ammi ta ce, "To sai da safe." Iman ta kalli ƙofar bathroom ta ce, "Ba za ku gaisa da yaya ba?" Ammi ta ce. Ammi katse wayar Ammi ta yi. Iman ta dinga kallon screen ɗin sannan ta ajiye wayar ta kwanta ta lumshe ido. Tana ji Mujahid ya fito ya yi shirin bacci sannan ya dawo kusa da ita. Ya ɗau wayarsa da ta ajiye gefenta yana kallon fuskarta. Ya ce, "Tashi ki sha magungunanki." A hankali ta buɗe ido tana kallon shi. Ya miƙe ya ɗauko mata magunguna ya ajiye mata sannan ya fito downstairs ɗauko ruwa. Har ta buɗe magungunan kafin ya dawo. Ya miƙa mata ruwa a glass cup ta amsa ta sha maganin. Ya fita da cup ɗin ta koma ta kwanta. Haka kawai gabanta ke faɗuwa ya shigo ya kashe wutar ɗakin. Ya kwanta ɗaya side ɗin ya ce, "Kin yi alwala kafin ki kwanta?" Bata amsa mishi ba ta juya mishi baya. Bayan kusan minti 10 ya murgina a hankali. Ya dawo kusa da ita. Jiyowa ta yi da sauri tana kallon shi cikin sanyin murya ta ce, "Yaya?" Jin yadda zuciyarta ke buga murya can ƙasa ya ce, "Lafiyar ki kuwa?" Ta girgiza masa kai lokaci ɗaya hawaye ya kawo idonta. Kallonta ya dinga yi cikin duhu a hankali ta rufe ido ta ɗaura kanta jikin shi. Cikin sanyin murya ta ce, "Bacci nake son yi." Ɗan yin murmushi ya yi ya rungume ta ya kwantar da murya ya ce, "Ki yi baccinki, kar ki ji tsoro." Bata ce komai ba ta yi lamo a jikin shi har lokacin yana jin yadda zuciyarta ke bugawa. Sai da ya ji saukan numfashinta alamar bacci ya fara ɗaukanta. Bayan wani lokaci ya ɗaura lips ɗinsa a goshinsa. Ya lumshe ido cikin sanyin murya ya ce, "I love you." Buɗe ido ta da sauri ya kankame ta ya ce, "Bacci na ce ki ƙanwata." Bata san lokacin da ta yi murmushi ba ta lumshe ido ta mayar da kanta. Wajejen ƙarfe 2 na dare Iman ta farka ta gan shi tsaye yana sallah. Miƙewa zaune ta yi ta sauka saman gadon ta shiga bathroom ta ɗauro alwala. Ita ma ta fito ta buɗe jaka ta ɗau ɗaya daga cikin hijabs ɗinta. To uwa, a nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex.
Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.